Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Rayuwar Suhaila na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan albarkun da ke cikin wannan wata Allah ya ba mu shi, da fatan kuma kun sha ruwa lafiya. Ranar Juma'a mutane sun yi dandazo a masallacin Juma'a, yara da manya, tsofaffi, mata da kuma yara mata. Yau masallacin Sultan Bello ya cika makil da al'ummar musulmi. Imam ya tada iƙama suka fara gabatar da sallah. Bayan an idar da sallah mutane suka fara fitowa daga masallacin, yayin da almajirai suke yin dandazo a ƙofar masallacin. Suna waƙa a ba su sadaka. A cikin wannan hargowa har da wata matashiyar yarinya wacce ba za ta wuce shekara 15 zuwa 16 ba. Tana tsaye a gefe tana kuka riƙe da kwanon tasa a hannunta tana faɗin, "A taimaka sadaka saboda Allah ku ba mu, Allah ya ƙara muku, ku taimaka wa marainiya Allah." Tana faɗa tana share hawaye, haka mutane suka yi ta bata sadaka suna wucewa. Har tsawon wani lokaci tana tsaye a gun. Ganin mutane sun rage sai ta wuce ta je ta adana a tasarta inda ta saba ɓoyewa kamar kullum. Dama kowace Juma'a take zuwa yin bara. Daga bisani ta kama hanyar zuwa gida. Tafiya take tana sauri kamar za ta tashi sama. Gashi yunwa na damunta, kuma da alamu ta gaji. A haka ta shiga tunanin rayuwarta, fuskar ta ƙunshe da damuwa. Ta yi zurfi cikin tunanin wanda hakan ya kai ta ga hawa kan hanya ba tare da ta sani ba. Wata mota ce ta taho a guje saura ƙiris ta bige ta. Suhailat ta ƙanƙame jikinta tare da rintse ido saboda tsananin firgita da ta yi. Cikin ƙwarewa mai motar ya taka birki a sukwane. Ya fakin ya fito daga motar ya tunkaro ta. Bai tsaya tambayar ta ba ya wanka mata mari lafiyayye a kuncinta. A gigice ta ɗago fuska idonta cike da hawaye. A tsorace ta ce, "Ka yi haƙuri, ban san na hau kan hanya ba." Tana faɗa haka sai ta juya ta ci gaba da tafiya ta bar shi tsaye, cike da jin ba daɗi a ran shi. Haka ya koma mota jiki a sanyaye. Suhaila tana tafiya da sauri, zuciyarta na mata zafi kamar za ta faso ƙirjinta ya faɗo ƙasa. Tana jin baƙin cikin halin da take ciki. Dan ko marin da wannan bawan Allah ya mata bai mata zafi ba, ta fi ganin laifin kanta. A haka ta isa gida cike da tunanin makomar rayuwarta. Suhaila tana shiga gida da sallama, Umma da take zaune bisa tabarma a tsakar gidan ta amsa mata da cewa, "Suhaila, har kin dawo? Da fatan yau kin samo mana kuɗi masu yawa." Umma, ban samu da yawa ba, ₦200 ne kawai, ga su nan duk canji ne ma. Anya Suhailat ba za mu canza sheƙa ba kuwa? Don na ga yanzu a barar ba kya samun kuɗi kamar da. Kin ga wannan ma ba zai kai mu wata juma'ar ba. Dama ɗazu Lami ta zo take bani shawara akan wata sana'ar. Kuma ta daɗe tana gaya min, ni ce na ƙi yarda. Amma ina ganin haka nan za mu fara ta har mu samu jarin da za mu ci gaba da saro kayan miya. Kin san wani abu kuwa? Cewa ta sana'ar akwai riba don za mu samu kuɗi sosai a kanta. Suhailat banda murna babu abin da take saboda dama ta tsani zuwa bara. Umma, wace sana'a ce wannan dan Allah gaya mini, dan wallahi dama na gaji da zuwa bara. Dama ai ke kina baƙin ciki da ɗan kuɗin da kike samo mana. Tashi ki bani wuri kar baƙin yar baƙin ciki kawai. Ga abincin ki can a kicin, ki je ki ci, sannan ki haɗa wanke wanke ki yi min. An jima sai in faɗa miki sana'ar da za mu sauya. Suhaila cikin damuwa ta tayi cike da jin haushin halin Umma. In dai akan kuɗi ne, sam ba ta da mutunci. Bayan Suhaila ta yi da cin abincin ta je ta haɗa wanke-wanken ta soma yi. Umma kuma tana zaune a kan tabarma tana haɗa kuɗin barar da Suhaila ta samu. Umma, yau wani mai mota ya kusa bige ni a hanya dawowa ta gida, har mari na ma yayi. Cewar Suhaila da ta katse Umma ƙirgan kuɗin da Umma take yi. Umma ta dube ta ce, "Ai ko da ma ya bige ki. Kin ga da ya kai ki asibiti, sannan kuma ya ba mu kuɗi tare da siya mana kayan daɗi na marasa lafiya." Haba Umma, wannan ai mugun fata ne. Maimakon ki yi farin ciki bai bige ni ba sai ki ce haka? Da Allah ya min shiru wuya. Ai bige kin nake so yayi domin mu samu kuɗi. Ke ba ki hango mana samun kuɗi? Ni dai na gode wa Allah da bai bige ni ba, cewar Suhailat. Umma ta yi banza da ita.
Bayan sallar magariba suna zaune a tsakar gida suna cin abinci. Sahila ta tambayi Umma akan sana'ar da za su fara. "Kar ki dame ni, an jima zan gaya miki kafin mu kwanta," cewar Umma. Sahila ta miƙe ta tattara plate ɗin da suka ci abinci ta kai kicin. Sannan suka yi alwalar sallar isha'i suka shiga ɗaki. Bayan sun yi dar Umma ta fita yin barkar haihuwa a maƙota. Ita kuma Sahila ta ɗauko Alƙur'ani ta fara karatu. Sai wajen ƙarfe 9:30 Umma ta dawo ta samu Sahila na shirin kwanciya bacci. Umma ta ce wa Sahila ta zauna za su yi magana. Sahila ta zauna a gefen gado tana sauraron me mahaifiyarta za ta ce mata. "Sahila, kin san yanayin halin da muke ciki, ba mu da wani mai taimaka mana sai Allah. Sannan ke ce kaɗai Allah ya bani, kuma ina so ki koma makaranta amma hakan ya ci tura. Dan barar da kike yi shine muke ci muke sha. Gashi yanzu ba kya samo mana kuɗi mai yawa. Don haka na yanke shawarar mu canza sana'a zuwa wacce Lami ta bani shawara a kai. Ba wata sana'a ba ce mai wuya. Kullum da daddare bayan isha'i za ki tafi can unguwar shanu. Kina tsayawa a gun, a nan ne za ki samo mana kuɗi da za mu ja jari." "To wai Umma, bara zan dinga yi da daddare?" "A'a, wannan ta fi bara. Ai so nake ki samu manyan samari masu hannu da shuni. Ta jikinsu za mu na samun kuɗi sai mu ja jari. Dan ma gaba ɗaya ba ki da mashinshini a unguwar nan, kuma ke ɗin arziki ce. Tunda da ka haifi gwamna, ai gwara ka haifi matar gwamna." "Subhanallahi, Umma, me kike nufi da haka? Kin san ko wannan sana'a ce mara kyau? Malamin mu a Islamiyya ya ce Allah yana ƙona duk mai aikata haka. Umma, gaskiya ba zan yi ba." Umma ta bige bakin Sahilat. "Ni ke gaya wa haka? Wato kin maida ni shedan ko? To wallahi sai kin yi. In dai ni ce uwarki, kin isa in saka ki a biki ki? Ƙwaya nawa kike da ina faɗa kina faɗa? To in dai ba za ki yi ba, sai dai ki sake wata uwar, ki bar min gidana. Dama nawa ne ba na ubanki ba, sha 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 kawai. Gobe goben nan za ki fara zuwa in dai ni ce uwarki." Sa'ala ta tayi ta fita tsakar gida ta ci kuka sosai ba mai lallashinta. Ta shiga jero addu'a Allah ya shirya ummanta. Ta tuno da mahaifinta wanda inda yana raye ta san duk haka ba za ta faru ba. Ta gama kukan sannan ta je ɗaya ɗakin ta kwanta cikin tarkacen kaya. Dan ji ta ba za ta iya barci tare da Umma ba. Dare ya tsala kusan ƙarfe 2 Sahilat ta kasa barci sai tunani take yi. Ta saka wancan ta ware. Ta ga hakan ba zai kai mata ba sai ta fito waje ta yi alwala ta koma ɗaki ta gabatar da sallar nafila raka'a huɗu. Ta gaya wa Allah bukatunta sannan ta koma ta kwanta. Daga nan barci ya kwashe ta. Da asuba ta tashi ta yi sallah sannan ta yi karatun Alƙur'ani. Bayan gari ya waye ta duk ayyukan da ta san tana yi, ta share gidan tsaf, ta yi wanke-wanke, ta ɗora ruwa a murhu. Bayan ya yi zafi ta yi wanka sai ta ɗauko roba ta isa ɗakin Umma. Da sallama ta shiga, ta same ta a zaune ta gaishe da ita ta amsa mata ciki-ciki. "Umma, kuɗin siyo kokon." Umma ta wurga mata sai ta ɗauka ta tafi. Bayan ta dawo daga siyan kokon ta kai wa Umma ta bata kofi ta zuba mata sannan ta ɗauka ta sha. Tana gamawa ta je ɗaki ta canza kaya sannan ta bi lafiyar gado don dama jiya bata samu isasshen bacci ba. Bayan sallar magariba ta tsakura abincin da Umma ta bata dan tun wayewar gari dukkansu ba su yi wata magana ba sai ta kama don ko Sahila in ta yi wa Umma magana ba ta amsa mata. Sahila ta je ta samo Umma a ɗaki tana zaune, ita ma ta zauna nesa ita ta soma magana. "Umma, ki yi haƙuri, ba na so kina fushi da ni. Insha Allahu zan yi yanda kika ce. A duniyar nan ban da kowa sai ke, ba zan saɓa wa umarninki ba." Nan take Umma ta washe baki ta je ta kama Suhaila ta rungume ta. "Allah ya miki albarka. Yanzu maza tashi ki je ki yi sallar isha'i ki zo ki shirya." Suhaila ta amsa mata da to. Ta fito tsakar gida ta alwala ta je ta yi sallah tare da jero addu'a Allah ya bata kariya a fitar da za ta yi. Dan ita har a zuciyarta ba ta ƙaunar wannan mummunan aikin da Umma za ta sa ta. Haka ta miƙe ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Ta saka hijab wanda ya tsaya mata iya gwiwa sannan ta je ta yi wa Umma sallama. Ta ba ta 100 kuɗin mashin. Ta fito tare da addu'ar neman tsari ta isa bakin titi ta tare mai mashin ta gaya mishi inda zai kai ta. Ya ce ₦50 ne kuɗinta. Ba musu ta hau suka tafi. Bayan sun isa ta bashi kuɗin shi ya wuce. Ta isa jikin wata bishiya ta tsaya tana ta kalle-kalle cike da tsoro da tunanin anya za ta iya aikata abin da Umma ta sa ta kuwa.
Hasken farin wata ya haska ta, ga kuma hasken wutar lantarki ya haska ko'ina. Nan ta hango wasu mutane da yawa, maza da mata, a gefe ƙofar wani hotel. Wasu na hira da shewa, wasu kuma suna shan sigari. A taƙaice dai ta fahimci ba wurin mutanen kirki ba ne. Kowa na yin yanda yake so. Duk da tana nesa da su kaɗan, amma tana hango bishashar da suke yi. Tana musu addu'a Allah ya shirye su. Yanzu wannan wurin ne Umma ta ture ni? Ya Rabbi ka kawo min agaji. Tana jin kamar ta juya ta koma gida, amma in ta tuna da umarni ne na mahaifiya sai ta ji ta fasa. Sai dai a zuciyarta tana kyamatar lamarin, tana jin kuma ba za ta taɓa saɓawa Allah ba. A haka wata mata ta zo ta same ta a gun, ta yi wa Sahilat kallon sama da ƙasa. Ke ko me ya kawo ki nan kina ƙanƙanuwa da ke? Abin da ya kawo ki shine ya kawo ni. Sahilat ta bata amsa a taƙaice. Matar cikin mamaki ta tafa hannaye. Lalle yarinya wuyanki ya isa yanka. Sahilat ta banza da ita, matar ita ma sai ta shiru ta soma tsokar taba tana busa hayaƙin. Da an ganta an ga cikakkiyar 'yar duniya. A haka wasu matan su biyu suka ƙara zuwa suka tsaya a wurin. Sai suka kalli Sahilat da mamaki. Ɗaya ta ce, "Ki an gaya miki ana tsayawa nan da hijab ne? Kuma nan ba gurin sa'o'inki ba ne, don haka ki san inda dare ya miki." Sahilat ta harare ta ta banza da su ta shiga zancen zuci. Na fi ku kyamatar wajen nan, ni ma dole ce ta sa na zo na zauna. Ina ganin nan da minti kaɗan zan ba ku waje. Zuwa yanzu Umma ta san na zo ko da ban je da kuɗi ba. Haka zan ta fahimtar da ita har ta gane gaskiya. Haka dai 'yan mata suka dinga tsayawa a gun, da alama nan ne wurin da suke tsayawa. Ƙarfe 9 wurin ya fara hargitsewa sakamakon motocin da ke tsayawa gurin suna ɗaukar wacce ta yi musu. Sahilat ta gaji da tsayuwa ta je can gefe ta zauna a dakali. Wannan matar da ta fara samun Sahilat a gurin ita ma ta je ta zauna kusa da ita. Ta dafa kafaɗarta ta ce, "'Yan mata, ya sunanki?" "Sunana Suhailat, ni kuma sunana Asabe." Matar ta bata amsa sai ta ƙara tambayar ta, "Shekarunki nawa?" 16. "Waye sa ki a wannan hanyar? Kin ma ko san inda kika zo?" "Ni na sani, sannan kuma Umma ce ta turo ni nan don in samo mata kuɗi." Ta yi magana cike da rashin wayo. Abin ya bawa Asabe mamaki sosai. Dama akwai iyaye irin haka a duniyan nan? Ta ce a ranta sai ta yi wa Sahilat murmushi. Gaskiya wurin nan bai dace da ke ba, Sahilat. Mu ma da kika gan mu a nan muna yin hakan ba da son ranmu ba. Wasu iyayensu ne suka kore su, wasu kuma mijinsu ne ya sake su, wasu kuma mugayen ƙawaye ne suka kawo su nan don yin mummunar sana'a. Kin gani ɗiyar babban malami ne. Babana shine ya kore ni don na yi ciki kuma ba laifina ba ne. Amma suka ki ɗaukar uzurina, shi yasa kika gan ni a nan. Ina yin wannan sana'ar ba da son raina ba. Idon Sahila da shigo da ƙwalla nan ta bawa Asabe labarin mahaifiyarta akan mugun son kuɗinta. Asabe ta riƙe baki ta ce, "Lalle duniya, amma anya ita ce ta haife ki?" "Ita ce ta haife ni kuma ni kaɗai ce ɗiyarta, babana ya rasu, ban da kowa a duniyar nan sai ummata." Ta yi magana cikin fidda hawayen tunowa da mahaifinta da ta yi. Asabe ta yi shiru na ɗan wani lokaci tana tunani wanda irin taimako ya kamata ta yi wa Sahilat. Can ta nisa ta ce, "Sahilat, zan taimake ki don bana so rayuwarki ta shiga garari. Wannan ba sana'a ba ce mai kyau. Ummanki ta saka ki, ni ma ki riƙa saka ni addu'a Allah ya shirye ni. Akwai wata hajiya da take neman 'yar aiki shara da wanke-wanke, sai kuma girki. Ai za ki iya yi ko, Sahilat?" "I, zan iya, amma ban iya girki sosai ba." "Ba matsala, matar za ta koya miki girki in dai kina so. Sunanta Hajiya Kubura, akwai kirki musamman in kina da biyayya." "Na gode, Anty Asabe." "Yauwa, yanzu tashi ki tafi gida, dare yayi dan ƙarfe 10 ta wuce. Ga 500 nan ki kai wa ummanki, ki ce mata wani mutum ne ya baki. Ya ce ki tafi gida, gobe ki dawo. Kin ga gobe in Allah ya kai mu sai ki dawo nan gurin da misalin ƙarfe 4. Ni ma zan zo sai muna haɗuwa. Ni ma zan zo sai mu haɗu in kai ki gidan aikin naki." Sahila ta amsa cike da farin ciki. "To anti, na gode sosai, insha Allahu goben zan zo kamar yadda kika ce." Suka miƙe, Asabe ta ƙara kunna sigari tana zuƙa. Haka suka isa bakin titi suka tsaya suna jiran abun hawa. Motoci suna wucewa ɗaiɗai saboda dare ya soma yi. Can sai ga wata mota ta tsaya gab da su Asabe. Ta isa jikin windon motar tana yauƙi da juya jiki. Wanda ke cikin motar ya ja tsaki ya kau da kansa ya koma kallon Sahilat. Mamaki ya cika shi. Daga bisani ya tada motar ya bau wajen da gudu. Asabe ta bi motar da kallo tana yatsa na fuska. Sahilat tana kallon ta cike da tausayi tana jero mata Addu'a shiriya. Minti kaɗan suka ƙara sai ga wani mai nafef ya tsaya. Sayalar ta shiga ta yi wa Asabe sallama suka wuce. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.